Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa, wanda masu iya magana kan ce fidda kai. Shirin da bisa al'ada kai baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Damar da mu ma mukan ci gajiyarta a sashi na 22 na wancan kundi a matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya gargaɗi gwamnatin Bola Ahmad Tinubu da ta ɗauki ƙwararren matakan da za su tabbatar da cewar macizai da gara da zago da kuma birrai ba su laƙume kuɗaɗen jama'a da suka zarce dala tiriliyan 1 aka ware a matsayin kasafin kuɗin bana ba domin gudanar da ayyukan kula da lafiya ba. A wata sanarwa da ya wallafa a matsayin shawara ga gwamnati mai ci, Atiku ya ce 'yan shekarun baya an samu rahotanni da ke nuna cewar dabbobi daban-daban sun laƙume kuɗaɗen jama'a da aka ware wasu ma'aikatu domin gudanar da ayyuka. Saboda haka ya ce ya zama wajibi a ɗauki ƙwararren matakan kare dukiyar jama'a. Tsohon mataimakin shugaban ya ce hakkin gwamnati ne ta ɗauki ƙwararren matakai domin ganin waɗannan kuɗaɗe da aka ware a ɓangaren lafiya ba su salwanta ba, duk da ƙorafin da ya yi cewar gwamnatin bata yi wa jama'a cikakken bayani ba akan hanyoyin da za ta bi wajen kashe waɗannan kuɗaɗe. Atiku ya tabbatar da buƙatar inganta ƙananan asibitocin karkara domin samar wa jama'a irin kulawar da suke buƙata. Saboda haka yana da mahimmancin gaske gwamnati ta yi bayani ga jama'a akan hanyoyin da za ta bi wajen kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗe don ganin ba su faɗa hannun gara ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce la'akari da cewar waɗannan kuɗaɗe da aka ware domin kula da lafiya za su fito ne daga rance da ƙasar ta karɓa, yana da mahimmanci gare ta da ta yi cikakken bayani inda aka ciyo bashin da kuma abin da ya dace a yi da su. Atiku ya kuma bayyana cewar yaudara ce yadda gwamnatin ta ƙi bayani dangane da aiwatar da manyan ayyuka a kasafin kuɗin daga waɗannan kuɗaɗe da za a kashe. Tsohon mataimakin shugaban, wanda ya zargi gwamnatin ƙasar da rashin gaskiya wajen gudanar da ayyukan jin ƙai, ya ce jama'ar Najeriya ba za su aminta da rashin gamsassun bayanai ba dangane da kasafin kuɗin ba, yayin da kuma ya zargi gwamnati mai ci gaba ɗaya da yi wa jama'a ƙarya dangane da halin da manyan asibitocin ƙasar nan suke ciki. Atiku ya ce babu tantama gwamnatin Tinubu ta gaza a ɓangaren kula da lafiya saboda rashin samar da isassun kuɗaɗe da ake buƙata, yayin da har yanzu cututtuka irin su zazzaɓin cizon sauro da tarin fuka da ƙanjamau ke zama manyan cututtuka da ake fama da su a ƙasar nan. A ƙarshe, tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce muddin da gaske gwamnatin Tinubu take yi wajen ba da fifiko a ɓangaren kula da lafiya, to ya zama wajibi ta yi wa jama'ar ƙasar nan bayani yadda za ta kashe waɗannan kuɗaɗe. To sai dai yayin da Atiku Abubakar ɗin ke yi wa gwamnatin Tinubu tsiye, a gefe guda kuma Laskofar Audu Atube, tsohon sojan Najeriya mai ritaya, ya zo yana yi wa shugaban ƙasar tuni kan wani alkawari da yi wa tsofaffin sojoji, amma har yanzu bai cika ba.
Mai girma shugaban ƙasa Alhaji Tinubu, na zo in gaya mishi yewa Allah, yewa Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a matsayin shi na musulmi, a matsayin mu kuma mu na tsofaffin sojoji 63 yanke yanzu 63 yanke mun kusan gamawa da duniya fa.
Me kuke so ya muku da kuka zo kuke masa wannan tasani?
Abin da ake cewa za a yi ma, to a yi shi. Bature ya ce si bihobilin, ko da ike na gani na kuma na gani, amma wancan ɗan mai kaurin da aka ce za a aiko mana da su, to a aiko mana da su don darajar Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko da Allah ya sa mun gama mutuwa, mun bai iyalinmu, a cikin kashi 10 a ɗauki kashi 5 a ba iyalinmu, sai su ji daɗi.
Kada a ce fata gomashin ta da komaɗar da aka fara muku ya sa ku kun fara hangen waɗancan abubuwa da ake muku, wanda kuma ya Allah shirye-shirye ne ba a kammala ba kafin kuɗin su zo.
To ai na ce da ike in an gama, in ba a gama shirye-shiryen ba, to a gaggauta a gama shirye-shiryen, saboda shi da in ce zan baka dubu.
30 gobe, gara in baka 5,000 yau, saboda da ni da kai ɗin mun na san za mu kai goban. Ni Lasu Ƙofar Auda a tuɓe ina iya gama maganan nan in fita kuma a kai ni a gidan rediyon nan.
Shi shugaban ƙasar da kake yi wa wannan roƙo, ana ganin ƙarƙashin gwamnatin tasa fa 'yan Najeriya suna ɗanɗana kuɗar su, ko kuma maimakon ku ba da shawara matsayin ku na tsofaffin sojoji da suka yi gwagwarmayar tabbatar da ƙasar nan ta ci gaba da tsayawa matsayin dunkulalliya, kun ƙi ku ce komai.
To yanzu wannan magana da ka faɗi, eh, gaskiya ne ko ba haka ba? Saboda abin da ya sa na ce gaskiya ne, a yanzu idan ana biyan mutum 100,000 a wata kuma yana ci da mutum uku, kuɗin ciyarwar mutum uku kenan dubu ɗai ɗai, kowanne ya ci dubu ɗai ɗai, ma 1,000 ba a ƙoshi ba kenan. To kuɗin abin nan ɗin kenan, lokacin da za a zo a biya, idan ba ka yi hankali ba kiɗan bishi za ka yi. Saboda haka ne a yi ƙoƙari a karya farashin abinci, shine yake damun ɗan Najeriya.
Last Kofur Audu Atube, tsohon sojan Najeriya mai ritaya. Idan kuma muka karkato shirin zuwa nan gida jihar Kano kuwa, kamar yadda aka riga aka ji, tuni gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya naɗa sabon sakataren gwamnati biyo bayan sallama Dr. Baffa Bichi. Sabon sakataren gwamnatin Kwankwasiyar da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya naɗa, wato Umar Faruk, jama'a da dama na cewa babu shakka gwamnan ya ajiye ƙwarya a gurbinta saboda gogagge ne masanin aiki. Daga cikin masu faɗin hakan har da Muhammad Yakub Muhammad, lakabin Gwani Darmanawa, da ya ce a madadin 'yan lagasi baki ɗaya yana yaba wa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa wannan tunani da hangen nesa na zakulo Umar Faruk ɗin tare da gwangwaje shi da wannan kujera.
Da wakilcin babban ƙungiyarmu ta NCPC a matsayin godiya da alakama ga Umar Faruk da aka bawa sakataren gwamnati. Duba da gwamna ya yi hangen nesa da ya ɗauko mutum mai ƙoƙari da taimakawa al'umma da kuma ba da gudunmawa a wannan jiha mai albarka, shi yasa muka zo mu masa alakama da yawun Dakta Askiya Nasiru Kabara. Ubangiji Allah ya dafa masa kuma ya tallafa masa, ya kawo haɗin kai tsakaninsa da wannan gwamnati, ma'ana Abba Kabir Yusuf, su taimakawa al'umma lungu da saƙo wajen ayyuka nagari da samarwa al'umma aikin yi da ruwa da hanyoyin ilimi da duk abin da ya kamata na ingancin rayuwa.
Duba da girman kujerar, wani zai ce kuna ganin an ajiye ƙwarya a gurbin da kenan.
To ai Abba Kabir Yusuf ai mu yake ya ce mai hangen nesa, sai da ya duba ya hango ya tantance, kana ya ɗauko shi ya ɗora shi domin ya san zai iya, saboda irin gudunmuwar da ya ba da a baya a yankinsa na Gaya da kuma irin mukaman da ya riƙe, ya ba da muhimmanci sosai. Shi yasa Abba Kabir Yusuf ya zaɓo shi domin ya riƙe masa wannan kujera, domin ya taya shi harkar wannan gwamnati. Cancanta ya duba, domin shi Abba Kabir Yusuf mun san yana girmama soyayya fiye da alaka. Saboda haka Dr. Askiya Nasiru Kabara, idan wannan gwamnati ta jawo shi zuwa cikinta, za ta ba da gudunmuwa mai muhimmanci, saboda irin abun da suke yi da irin muradansu shine muradansa.
Ina ce masoyi ne kuma na kusa, baka ganin yana cikin gwamnatin kenan?
Yana cikin gwamnati, amma shi masoyi ko da wanne lokaci ya fi so ya rinka ganin fuskan masoyinsa kusa da shi. Shi yasa muke so a ɗauko wata kujera mai gwabi, don gwamnati tana da faɗi, ta sashi a wannan bigire domin ya ba da gudunmawa, saboda dama aikinsa kenan ba da gudunmawa a cikin al'umma.
Muhammad Yakub Muhammad inkiya Gwani Darmanawa kenan, ɗaya daga cikin 'yan lagasi masu bibiya ga tsarin tafiyar Kwankwasiya. Kwankwasiyar da aka yi ittifaƙin gwamnatinta a jihar Kano na gudanar da aikace-aikacen raya ƙasa da ci gaban jama'a, wanda shi kansa matashi Mamu PA majin Kwankwasiya Fage Media Forum ke cewa shi ma shaida ne. A don haka yake yaba wa gwamna domin ƙara ƙarfafa masa gwiwar ci gaba da ayyukan alkhairi.
Mai girma gwamna, wannan ayyuka na alkhairi da ka ɗauko, 'yan adawa suna taimaka adawa, ka rufe idonka, ga aiki nan yanzu a Rimin Zakara. Waɗannan bayan Allah ibtila'in da ya same su baka ma sani ba, amma daga baya da ka samu labari ka je ka jajanta musu. 'Yan adawa sun zo suna ta adawa akai. To mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi, ka toshe kunnuwanka mai girma gwamna, ka ci gaba da ayyuka na alkhairi. 'Yan jam'iyya su ma suna godiya duk sakamakon irin ayyuka na alkhairi da kake yi da su. Sannan da wannan kuma nake gode ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Fagge, Alhaji Salisu Masu, bisa ayyuka na alkhairi da yake, da yan biyu Shehu dan majalisar mu na tarayya, bisa ayyuka nake da alkhairi.
Gwamnan da kace yana aikace-aikace, 'yan adawa suna hamayya, sun ce fa ba hamayya suke ba, gaskiya suke faɗa, wai har yanzu ba su ga yadda gwamnatin taku ta sanya gaba ba.
A irin ayyukan da mai girma gwamna yake yi shine barista MB Shehu Fage shi ma ya gani ya ce ya cancanta yi al'umma Fage empowerment. Ne ma ina ɗaya daga cikin wanda mai girma MB Shehu yawa alkawari ta goma shi abu mai nauyi.
'Yan APC sun ce asalin yi wa Kanawa aikace-aikacen raya ƙasa da ci gaba. Wai gwamnatin ku ta Kwankwasiya ba za a haɗa ta da waccan ta APC Gandujiya domin sun fi ku komai?
To ai su ɗan kansu dukansu sun san cewa duk wanda ga ɗan jam'iyyar mu ta NNPP mai albarka ya ɗauko aiki yana yi kwaikwayon Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ai a gaba ɗaya a tsofaffin gwamnonin mu babu wanda ya aiki kamar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A yanzu kuma babu wani gauna a Najeriya ma mai aikin Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Kano APC tana ta sake ci gaba da haɗa ƙarfi a yunkurin da take na karɓar gwamnati 2027 kamar yadda suke faɗa. Ya kuke ganin kalaman nasu, akwai ƙanshin gaskiya?
Wannan kalaman nasu ba gaskiya a ciki, sakamakon cewar su Kanawa sun alkanta domin irin ayyukan da mai girma gwamna yake. In Allah ya da wanda magana suka faɗa 2027 duk magana banza ce. In Allah ya da suna ji suna kallo, Abba Kabir Yusuf zai koma tare da makarrabansa baki ɗayansu.
Mama PA layin Alasawa, ma'ajin Kwankwasiya Fage Media Forum. Ko da dai Abba ɗan autan Kwankwasiya garkuwar matasan Kano ya ce ai hatta auren 'yan gata da gwamnan ya yi abin ayaba ne. Kuma yanzu haka ma ana nan ana shirye-shiryen aiwatar da karo na biyu.
Duba da yadda mai girma gwamna ya zo ya ware kuɗi maɗuɗai har sama da naira biliyan 2 da naira miliyan 500 gurin wannan auren zawarawa da aka yi karo na farko, ga karo na biyu ya kewayo. Mai girma gwamna, a madadin al'ummar jihar Kano kafatanin su mata da maza, sun ce ni garkuwar matasan Kano Abba ɗan autan Kwankwasiya in zo in gode maka, in ƙara gode maka, in ƙara godewa mai girma jagora Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso. Duba da wannan ɗimbin abin alkhairi ya samo asali ne ga irin tarbiyyar da mai girma jagora Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso ya yi maka. Sannan a madadin mai girma SSA Alhajiji na Goda, wato janar a siyasa, ya ce in miƙa saƙon bangajiya ga mai girma Shehu Isa Direba da mai girma Sagiru Abdulkadir Fanshekara. Duba da yadda suka tattaro kayansu suka yadda cewa wannan gidan na mai girma Injiniya Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso wato shine jirgin Annabi Nuhu a siyasance. Suka baro gidan Mr. Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu ko dan majalisar jiha ya tsaya a jihar Kano ba za a ci zaɓe ba, domin da za a ci zaɓe da aka tsaye da ɗan gata shalelan gwamna a wannan lokacin Abba Ganduje, da Dawakin Tofa da Tofa da Rimin Gado da an ci zaɓe. Amma mai girma Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso ya ce idan an zaɓi mai girma Tijjani Abdulkadir Jobe ɗan waliyin Allah, an zaɓi mai girma Kwankwaso. Idan an zaɓi Abba Ganduje, an zaɓi jagoran sunkume-sunkume, an zaɓi Mr. Benjamin Netanyahu a wannan lokacin. Amma mutanen Dawakin Tofa da Tofa da Rimin Gado suka ce kwanda su zaɓi mai girma Tijjani Abdulkadir Jobe ɗan waliyin Allah, su zaɓi Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso. Da wannan nake amfani da wannan dama in ce mai girma jagora wato SSA na mai girma gwamna, janar a siyasa, wato Sheikh Alhajiji na Goda, a matsayina na mai magana da yawunsa a kafafen yada labarai, ya ce in fito in yi musu bangajiya kuma in musu barka da zuwa. Bayan haka ya ce duk mai sha'awar ya taya mai girma zababben gwamnan jihar Kano Prince Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf aiki yana maraba da shi, domin jihar Kano ce a gabansa. Nasarar Sanata Shehu Muhammadu Rabiu Kwankwaso ita ce a gaban mai girma SSA Alhajiji na Goda, nasarar mai girma gwamna ita ce a gabansa. Ya ce kuma a fito a ci gaba da kare mutuncin Sanata Shehu Muhammadu Rabiu Kwankwaso da mutuncin mai girma gwamna da kuma mutuncin mai girma kwamishinan yada labaran gwamnatin jihar Kano Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya. Don haka dole ni ma an kare mutuncin mai girma SSA Alhajiji na Goda. Babu wani dan awun igiya, dan gangancin gangan, dan bani na iya, dan tsori, dan kare da dan kare gade, ko da Audu Tiranti ne, Audu Gudu, Audu Observer, Audu ko da tsiya, Audu ko da tsiya tsiya, ya zo ya ce zai taba mutuncin Alhajiji na Goda, wallahi sai mun masa diran mikiya irin ta siyasa.
A gabar da matashi Abba ɗan autan Kwankwasiyar ya karkare kalaman nasa ne kuma muka karɓi bakuncin dattijan nan Alhaji Alhassan Garba Yaryasa ke cewa dama abubuwan da ke fatan gani ƙarƙashin kowace irin gwamnati su ne aikace-aikacen raya ƙasa, kuma gwamna Abba Kabir Yusuf yana ƙoƙari ta wannan fanni.
Wuta da ruwa aka so mu samu, to dama abin da muke so kenan a gwamnati: tsaro, ruwa, wuta, lafiya da faɗakarwa da aikin aiki da kuma aikin hannu. In aka samu waɗannan ga hanyoyi, waɗannan aka samu waɗannan ga abinci, shikenan gwamnati ta gama. Yanzu dai mu mun riga mun sani, ba zan ce duk Najeriya ba, amma dai Kano lafiya, ruwa, wuta, Aikin yi, kuma haka muke so dama.
Magana tallafawa al'umma idan lokacin azumi ya yi, wani zai ce kamar kana ƙoƙarin yin riga malam masallaci. Dattijo, a bari lokaci ya zo mana a gani, idan ba sai ba sai a yi magana.
Ai sai lokaci ya ƙure, ai makaho bai san ana ganin sa ba sai an taɓa shi. Ai wani sai ya ji wannan zai tuna cewar ai abu kaza shine zai abu kaza din ya taimaka din, amma ba wai sai wannan ya riga ya fice sannan ka zo ka ne wa mutane wayo.
Ai ba 'yan siyasa ne kaɗai ɓangaren su gizo yake saƙa ba, su ma 'yan kasuwa ana zargin su ma suna yin wadda suke yi idan azumin ya zo, kaga farashin kayayyaki ya sake tashin gauran zabi, mutane sun rasa yadda za.
To ai su ji tsoron Allah, Allah ya fi kowa sanin mai tsoronsa, kuma tsoron Allah a zuciya yake. Saboda haka a nan ku taimaka wa mutane, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimaka masa. Ba wai haka kawai ku dinga ƙara farashi, abin da ka saya gobe jibi ya wuce wannan. Haba haba jama'a, kuma ji tsoron Allah.
Dattijo Alhassan Garba Yaryasa kenan. Gwamnatin jihar ƙarƙashin gwamna Abba Gida Gida ta sha alwashin bawa masu magana a kafafen yada labarai horo na musamman domin tsaftace harsunansu. Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya shine ya bayyana hakan yayin wani taro da ya yi da 'yan ƙungiyar Gauta Club wadda Alhaji Hamis Danwawu ke jagoranta. Yana mai cewa duba da irin mahimmancin da masu magana a kafafen yada labarai ke da shi da kuma tasirin maganganunsu, gwamnatin Kano ta ƙara faɗakar da su abinda doka take buƙata game da faɗin albarkacin baki.
Ne mana maraba da zuwa ma'aikatar yada labarai da harkokin cikin gida. Kuma ina so na fara amfani da wannan damar wajen fara nuna godiya da mutuntawa da kimantawa da aka yi mana na yadda a zo domin mu haɗu da ku fuska da fuska mu yi zumunci. Wannan taron da ko wannan tattaunawar da muke yi da ku yau ba ta da alaƙa da ƙudiri na mu shafe adawa a Kano, babu wani. Amma abin da yake da alaƙa da taron shine yaya za mu ƙara ƙimar mu da mutuntakar mu a matsayin mu na mutane wanda muke gwagwarmaya wajen tabbatar da tsari na demokaradiyya ya inganta kuma ya yi wa kowa adalci, ta hanyar da nan gaba mu ma a rayuwarmu in mun tsufa, in muka kalli abin da muka yi a baya, ba za mu da na sanin rayuwar da muka yi. Wannan shi ne kawai. Adawa a siyasa ko a tsari na demokuraɗiyya halacci.
Wannan gaskiya.
Halacci. Kuma tsari na demokuraɗiyya baya tafiya, ko tsari na shugabanci na demokuraɗiyya gishirinsa shine hamayya, amma hamayya ta nutsuwa, ta hankali, ta ilimi, ta tsafta, ta yadda wanda kai wa adawar zai fahimci cewa ba kana faɗar abin da kake faɗe ba ne saboda hassada ko baƙin ciki ko wani gilli da kake da shi. A kana magana ne da yawun al'ummar da ba za su iya magana ba, kake isar da sako kuma kake tunatar da shi akan nauyin da Allah ya ɗora masa, ya ɗora wa kansa. Wannan shine kawai. Kuma a matsayinku na waɗanda kuke daga jam'iyyu daban-daban, abubuwa ne wanda za a iya amfani da wannan damar, dama ce da za a iya amfani da ita wajen samun wani labari wanda zai taimakawa ita gwamnati ko musamman mai girma gwamna wajen sauke nauyin da al'ummar jihar Kano suka dora masa.
Kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin Kano, Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya. Shi kuwa Adamu Hamdullahi Albasu wani tasani ya zo yana yi ga masu ruwa da tsaki da kuma 'yan kasuwar jihar Kano.
In sanar da al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya bisa halin da masu gidajen biredi da gurasa suka bar al'ummar jihar Kano a cikin duhu. Don yanzu ina tabbatar maka aƙalla kusan wata 6 ko wata 7 fulawa da siga da taliya da mai kullum suna rage kuɗi a kasuwar Singa, amma masu biredi da masu gurasa farashin da suke sai da kayayyakinsu tun daga watan August wanda ya wuce zuwa watan 9 zuwa watan 10 haka suke sai da biredi da gurasa. Abinda ikawo yau ba su yi ragin komai ba. Duk da fulawa a cikin watan August da ya wuce zuwa September zuwa October ana sai da fulawa naira 81,200, amma yau maganar da nake maka muna cikin watan 2 na wannan sabuwar shekara, abinda ake sai da fulawa ana sai da ita naira 57,500 a kwana Singa. Taliya ta naira 20,000 yanzu ana sai da taliya BUA ko Dangote, ina tabbatar maka akan naira 15,200, amma har yanzu masu kantuna a cikin gari da ƙauyuka da garuruwa suna sai da taliya ƙwaya ɗaya naira 1,000 ko naira 900, wanda ba adalci ba ne. Dan a yanzu idan mai kanti isayarwa talaka taliya akan naira 700, wallahi ya ci riba. Mai gidan biredi ya ji.
Tsoron Allah, abinda yake sayan fulawa naira 82,000 wata 5 wata 6 baya, yanzu yana sayan fulawa ƙasa da naira 60,000, amma bai rage wa kwastomansa farashi ko na naira 5 ba a biredi. Haka masu gurasa. Wannan yasa mu da muke hulɗa da masu harkokin dilolin fulawa, waɗanda a baya masu biredin nan ne suka kai ƙararsu wurin mai girma Muhuyi Magaji Rimin Gado da mai girma gwamna da mai girma kwamishinan kasuwanci a baya, suka zauna da jagorori masu sai da siga da fulawa da taliya a Singa, aka gaya wa mai girma gwamna matsalar da ta sa fulawa ta yi tashin goron zabi. To yau fulawa ta sauka murus, yau taliya ta sauka rubus, amma masu sarrafa kayayyakin nan zuwa cikin al'umma ba abin da suka yi ragi. Wannan isa muke roƙon mai girma Muhuyi Rimin Gado da ikira ga ƙungiyoyin masu sai da gurasa da biredi da su yi wa al'ummar jihar Kano sassaucin farashin kayayyakin su, ganin yadda fulawa ta rage kuɗi da yawa a Singa, taliya ta rage kuɗi sosai a Singa, amma talaka bai amfani wannan ragin ba.
Ba ka ganin ya Allah sauran abubuwa su ne suka jawo ba su iya sauke farashin kayayyakin?
Ai idan ka ambaci biredi, kashi 90 cikin 100 idan ka ce biredi fulawa ce, in ka ce gurasa kashi 90 cikin 100 fulawa ce. Masu kantuna kukan da suke kukan 'yan kasuwa manya a Singa suke yi. To yau masu kantuna, ku ji tsoron Allah, ku rage farashin kaya, kaya ya rage kuɗi a Singa. Masu biredi, Sweetener ta rage kuɗi, asfatin ta rage kuɗi, yis ya rage kuɗi, siga ya rage kuɗi, tablet ya rage kuɗi. To a duk fiskar biredi, wannan abin da na ƙirga shine biredi. Wallahi ba wanda bai yi ragin naira 10,000, dubu kai, kamar ita fulawa duk buhu ɗaya daga wata 5 zuwa yanzu ta rage kusan naira 25,000. Wannan rashin tsoron Allah ne, wannan rashin kyautatawa al'umma ne, wannan cin amanar kwastomomi ne. Idan kaya ya yi ƙarin kuɗi, sai ka gaya wa talakawa ya ƙara kuɗi, amma in ya rage kuɗi ba ka rage kuɗi ba. Wannan isa mu 'yan kasuwar Kwanar Singa muke roƙon mai girma gwamna, muke roƙon hukumar consumers, muke roƙon Muhuyi Magaji Rimin Gado da i kafa kwamitin bincike i tabbatar da masu gurasa da masu biredi da masu kantuna sun rage farashin kayayyakinsu.
Adamu Hamdullahi Albasu Bakwankwashi daga shiyar kudancin Kano. Yanzu nan za mu ban kwana da ku a cikin shirin iya ruwa fidda kan na wannan lokaci. A madadin sashin al'amuran yau da kullum, ƙarƙashin jagorancin Lurwani Idris Malikawa Garu, sai yan uwa abokan aiki Aminu Umar Hotoro da Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Badi'a Ibrahim Indabawa, dukkanmu ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano, Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.